To za a ji cewa 'yan sanda sun kama wanda ake zargi da kashe abokinsa da wuka a Kano. Gwamnatin jihar Zamfara ta fayyace rahoton ofishin kula da basussuka na Najeriya, inda ta bayyana cewar bata ci bashin naira biliyan 14 ba. 'Yan bindiga sun sace waɗansu ɗalibai aƙalla guda 10 can jihar Delta. Ake tare mace ta farko ta zama firaminista a jamhuriyar Congo. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata 23 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da cewa ta kama wani matashi mai suna Abba Garba Ibrahim da ake zargi ya daba wa abokinsa Zahraddin Ilyasu dan shekara 22 kaya mutu saboda rashin fahimtar juna da suka samu tsakanin su. A wata sanarwa da kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi, inda Garba ya daba wa abokin nasa wuka a wuya, kuma daga ƙarshe haka tabbatar da mutuwarsa a asibitin ƙwararru na Murtala. A cewar sanarwar dai, matashin mai shekara 25 a duniya da ake zargi an kama shi ne a ƙoƙarin da yake na tserewa zuwa jamhuriyar Nijar, kuma an miƙa shi ga sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar Kano domin zurfafa bincike. Haka zalika ya ƙara da cewa binciken farko-farko da 'yan sanda suka gudanar ya nuna cewa wanda ake zargin ya amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa, inda kuma aka tabbatar da cewa aikata ne a cikin maye. Ta ma dai jami'an 'yan sanda a jihar Bauchi sun kama wani mutum mai suna Isiyaku Babale dan shekara 30 a bisa zarginsa da daba wa dan uwansa wuka har sai da ya mutu a lokacin da suka samu wata sa'insa. An bayyana cewa al'amarin ya faru ne ranar 31 ga watan Maris a unguwar Dawaki da ke cikin birnin Bauchi. Kakakin na 'yan sanda a jihar Muhammad Wakil a wata sanarwa da ya fita ranar Litinin ya bayyana cewa an kama wanda ake zargin ne a kusa da yankin kasuwar shanu bayan wani samame da 'yan sanda suka kaddamar. Sanarwar ta bayyana cewa wanda ake zargin ya yi amfani da wuka ne wajen dabawa babban bayan nasa bayan da ya samu saɓani, al'amarin da ya haifar da tashin hankali a tsakanin su. Waɗansu 'yan bindiga sun sace ɗalibai guda 10 da ke tafiya akan titin Owani akan hanyar gabas zuwa yammaci a ƙaramar hukumar Gweli ta Arewa a can jihar Delta. Sai dai kuma direban motar batsin ya tsallake rijiya da baya. A cewar dai jami'in hudda jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Delta, Edafe Bright, 'yan sandan da an tabbatar da cewa 'yan sanda na bin sawu da kuma diddigi na masu garkuwa saboda har yanzu ba su nemi kuɗin fansa ba. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaliban dai suna kan komawa ne daga makaranta da ke Kalaba a ranar Juma'a da daddare a lokacin da aka sace su daga wata ƙaramar motar bas. Su ko dakarun sojojin Najeriya a wani sumame daban-daban da suka kaddamar a jihohin Zamfara da Katsina sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda akalla guda 11. An kashe 'yan ta'addan ne biyo bayan wani sumame da aka kaddamar a yankuna na sarakunan 'yan ta'adda a jihohin guda biyu. A cewar sanarwar dai, aikin da aka gudana a Katsina ya sanadin mutuwar 'yan ta'adda guda 8. A Zamfara kuwa an kai sumame ne maɓoyar wani shugaban 'yan ta'adda mai suna Hassan 'yan tagwaye a karamar hukumar Tsafe, wanda ya sanadiyar fafatawa da 'yan ta'adda guda biyu kuma aka halaka su a haren. Hakan na kunshe ne a cikin wani sako da rundunar sojojin Najeriya ta fitar a ranar Litinin. An kuma kwato makamai daban-daban da kakin sojoji daga hannun 'yan ta'addar da aka kai mami. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa bata ciwo bashin naira biliyan 14.26 ba a jihar, sabanin yadda rahoton kula da basussuka ya rubuta. Sai dai kuma adadin wani ɓangare ne na kudade da gwamnatin da ta gabata ciwo na biliyan 20. Idan za a yi tunawa da ofishin basussuka na ƙasa a rahotonsa na baya-bayan nan kan basussuka da aka fitar ya nuna cewar jihar Zamfara ta ci bashin kuɗi da ya kai naira biliyan 14 da miliyan 26 da aka karɓo daga masu ba da lamani na cikin gida. Sai dai kuma ranar Litinin mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara Suleiman Bala Idris ya bayyana cewar ba ciwo rancen gida ba ko kuma na ƙasashen waje tun bayan hawan gwamna Dauda Lawal. Idris ya fayyace cewa gwamnatin jihar Zamfara ta shuɗe ta samu rancen naira biliyan 20, amma naira biliyan 4 ne kawai aka nema da sunan aikin filin jirgin sama na Zamfara, duk da cewa ba ya amfani da kuɗaɗen ba. Ya bayyana cewa sharuɗan biyan bashin da aka sanya ba wato ba mai yiwuwa ba ne kuma ba tare da an yi wa jihar asara ba, musamman ma ya ce don haka ne yanzu haka kuɗin suke ajiye a cikin asusun gwamnatin jihar kuma ake biyan bashin da su. Dakatacciyar shugabar mata ta jam'iyyar APC a jihar Kaduna kuwa Maryam Suleiman ta bayyana cewa ba ta yi nadamar sukar da ta yi wa gwamna Uba Sani ba. An dakatar da Maryam Suleiman dai saboda sukar da ta yi wa gwamna Uba Sani bayan da ya danganta gazawa a jihar, musamman ma wajen biyan albashi, musamman dangane da bashin da ya gada daga magabacin sa Nasir El-Rufa'i. Da yake magana dai da take magana a harshen Hausa wani faifan bidiyo, shugabar matan jam'iyyar APC ta ciki gwamnan jihar akan rashin gudanar da mulki da kuma butulci da yawa El-Rufa'i, wanda ya yi tsayawar daka har sai da ya zama sanata sannan ya zama gwamna a yanzu. Da take mai da martani dangane da dakatarwar da aka yi mata a ranar Litinin, shugabar matan ta bayyana cewa dakatar da aka yi mata ta gani ne kai a shafukan sada zumunta ba tare da samun wata takarda a rubuce kuma a hukumance ba, inda su dage akan cewa ita ta faɗi gaskiya. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya bayyana cewa ba zai biya lauyoyi guda 277 da babban mai shari'a kuma kwamishinan shari'a Olukayode Ajulo ya nada matsayin mataimaka ba. Idan za a yi tunawa dai, Ajulo ya bayyana cewa ya yi naɗin lauyoyin ne domin inganta samar da ayyukan shari'a da kuma ɓangarori masu zaman kansu da za a ƙarfafa da bin ƙa'idoji da dokoki a jihar, har ma da kare haƙƙin al'ummar jihar ta sa. Babban lauyan ya bayyana cewa mataimakan nasu suna da dabaru da kuma ƙwarewa da ake buƙata, shi yasa aka naɗa su a jihar ta Ondo yadda za su taimaka ta ɓangarori daban-daban kuma masu ba da shawara kawai. Sai dai babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar ta Ondo Lucky Aiyedatiwa mai suna Ebenezer Adeniyan ya bayyana cewa ba zai biya mataimakan daga asusun gwamnatin jihar ba saboda naɗin nasu ba shi da wata amincewa ta gwamna. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Kana kuma za a iya leƙawa shafukan namu na sada zumunta domin tsokaci ko bayyana ra'ayi akan labaran da muke gabatarwa. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ministan tsare-tsare ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai suna Judith Suminwa ta ranar Litinin ta zama mace ta farko da ta zama firaminista a Afirka. Masaniyar tattalin arzikin dai ta karɓi mukamin firaministan daga Jean Michel Sama bayan zaɓen shugaban kasa Felix Tshisekedi da aka yi a ranar 20 ga watan Disamba. Tuluka dai ta bayyana a gidan talabijin na ƙasar inda ta bayyana cewa aikin yana da girma kuma yana da ƙalubale da yawan gaske, amma har idan aka yi aiki tare za a iya cimma gaci. Tshisekedi dai a hukumance ya samu kashi 73.47 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kada a watan Disamba, kuma ƙuri'ar dai da aka kada ta kasance cikin lumana a ƙasar, wadda aka tabbatar da cewar ƙasar ta daɗe tana fama da tashin hankali da kuma rashin zaman lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To naira a ranar Litinin ta ƙara samun daraja zuwa 1,250 akan kowace dala Amurka a kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare. Darajar dai ta ƙaru da kashi 0 da kobo 43 daga naira 1,280 da aka yi cinikayyar ranar 29 ga watan Maris kafin a fara hutun.
Ista. Masu gudanar da harkokin canji a jihar Lagos dai sun bayyana yadda ake canjin kuɗin akan 1,230 da kuma yadda ake siyarwa akan naira 1,250, inda ake samun ribar naira 20. Shugaban ƙungiyar 'yan canji na Najeriya dai ABCON, Aminu Gwadabe, ya bayyana cewa kiraye-kirayen da 'yan ƙungiyar suka yi a baya-bayan nan dangane da harkokin canji ya haifar da ci gaba da ake buƙata a ɓangaren. Wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Wilfred Ndidi ya taka rawar gani yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta yi nasara akan Norwich City da ci 3-1 a gasar cin kofin zakarun Turai da suka fafata ranar Litinin. Dan wasan na Najeriya, wanda ya buga wasa karo na 25, ya zira kwallaye guda biyu tare da taimakawa ƙungiyar ta Leicester City a kakar gasar wasa ta bana. Daga baya dai an canja Ndidi a minti da aka fafata na 85 da ɗan wasa Dennis Pet. Dan wasan dan uwansa dai dan Najeriya Kelechi Iheanacho bai halarci wasan ba. Nasarar da ita ce ta uku a wasanni guda takwas da ƙungiyar ta fafata a gasar ta bana. To rana ne kamar ta yau ɗin 2 ga watan Afrilu a shekara ta 2012 waɗansu 'yan bindiga suka harbe wani jami'in ɗan sanda na sirri har lahira a wani shagon aski da ke cikin birnin Maiduguri a can jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin 2 ga watan Afrilu a shekara ta 2007 a jihar Bayelsa waɗansu 'yan bindiga suka yi garkuwa da waɗansu 'yan ƙasar Lebanon guda biyu. Har ila yau dai a rana mai kamar ta yau ɗin 2 ga watan Afrilu a shekara ta 1987 majalisa ta zartas da waɗansu dokoki wanda suka ba da damar ƙara yanayin da ake tsarawa na takaita gudu a waɗansu hanyoyi na yankunan karkara. A ƙarshe a rana irin ta ɗin 2 ga watan Afrilu a shekara ta 2012 wani jirgin Rasha ya hatsari a yankin Siberia inda ya ajalin mutane 31. Haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su. Da farko dai an ji cewa 'yan sanda sun kama wanda ake zargi da kashe abokinsa da wuka a Kano. Gwamnatin jihar Zamfara kuwa ta fayyace rahoton ofishin kula da basussuka na Najeriya, rama ta bayyana cewa bata ci bashin naira biliyan 14 da miliyan 26 ba. Yan bindiga sun sake sace wasu ɗalibai guda 10 wani sabon hari da suka kai a jihar Delta. Hakika kuwa mace ta farko ta zama firaminista a can Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Farar kura ga tsoro gaban tsoro, farar kura ga tsoro gaban tsoro, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sannan kuma Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.